Shaƙata.
To madalla, Allah ya kai mu na 'yan baya. Bari in gayyato muku wakiliyarmu Safiya Musa domin ta gabatar mana da jarumi mai tashi.
To anti, jina kowal mburu a barkicin talagiri zillaka antani duk ka gani? Sabulun wanke fina-finan Hausa, taɓa talaka antani sa ido sana'ar banza. Nji kabin ga tamsira. Masu kallon mu, ina mai farin cikin gabatar muku da wani jarumi wanda ake masa laƙani da sabulun wanke fina-finan Hausa.
Yanzu bari mu tattauna da waɗansu samari da 'yan mata.
Ko da yake a kai ne ka yi rap ɗin cikin wata waƙa a waƙar fim ɗin Ƙugiya ta?
Eh, ni na yi ta.
Ko za ka iya ɗan gwada masu kallo su ga zahiri?
Eh, gaskiya tun da na yi ta ban haddace ta ba a lokacin da na yi ta, a lokacin na banta.
To yanzu zai iya yiwuwa ka ƙirƙira wani rap ɗin haka ka ɗan gwada masu kallo su abin nan su gane cewar kana yin rap ɗin?
Zan iya.
To bismillah.
A 15 shekara ta baya a Satumba, ina cikin gida ina ta gyarar kasimba. Na gama na fito nan kan baranda inda nake shan Mirinda. 2 minutes fa yayi yawa, can na ga wata young girl, sai na ce mata, "Excuse me, I'm from Uganda." Tun daga can ƙasar mu ce na ji far tun daga can ƙasar mu ne na ji farfaganda a kan ni da ke wai muna da ɗan ajanda. No wonder tunda baki da labari. Ni ban sani ba dai ashe tana da Honda, helicopter, jeep gidansu da Pathfinder. Sai na ce mata, "Taho mu ɗan taka."
To masu kallon mu, ina ganin a nan zan bar ku domin jakattawa ta ɗan yi ƙasa. Yanzu zan bar ku da Madugu uban tafiya domin ya waiwayi wasiƙunku. Jama'a, mu shaƙata.
To madalla Siyama. A wannan karo wasiƙun sun karkata da yawa akan batun auren Hafsat Shehu da jarumi Ahmad S. Nuhu. Don haka ga jerin sunayen mutane da adiresoshin su waɗanda suke tambaye cewa ina maganar auren jarumi Ahmad S. Nuhu da jaruma Hafsat Shehu. Akwai Rashida ko Rashida M Gidado da kuma Abdulmajid da Faruk, Barkin Ladi, Plateau State, masu adireshi kamar haka: Government Secondary School, Barkin Ladi. Sannan akwai Modibo Baffa El Nufati Koko El Nafuti, Allah ya sa na faɗi sunan daidai, wanda yake cikin jihar Gombe. Sannan akwai Suleiman Barau, Technical College, Kwamba, Suleja, Niger State. Akwai Garba Chede, Bali Local Government Area, Taraba State. Sannan akwai Zubairu Danja, Land and Survey Unit, Danja Local Government, Katsina State. Sannan akwai Ahmad Rufa'i, Ƙauren Wali, Kudan Local Government. Sannan akwai Idris Umaru Sadiq, Kwandala Dispensary, Excellent, Gindin Akwati, Barkin Ladi, Plateau State. Duk waɗannan suna tambaya akan wato auren Ahmad S. Nuhu da Hafsat Shehu. Don haka Hafsa, bismillah. Za ki iya gaya wa masu kallo yaushe soyayya ta fara shiga tsakaninku da farkon farawa ke da Ahmad S. Nuhu?
Dadi. Eh to, a gaskiya farko ni Ahmad wana ne. Abokin shawara ta ne, saboda ba zan taɓa manta ba lokacin da na fara fim a Zabari aka bani 250,000. Da aka bani sai ya ce, "To, abin da zaki ki raba ta gida uku. Idan kika raba gida uku, wannan na mamanki ne, wannan kuma naki ne, wannan kuma ki sa a banki." To da na haka sai na ji daɗi. Sai ya ce min ga yanda zan yi, ga yanda zan yi, ga yanda zan yi, kuma idan na yi sai in ji daɗi. Sai ya tsoratar ni da maza. Sai ya ce min, "Kin gani, idan kika biye ma harkan maza, To za ki zo ki shiga rayuwa kaza, ki shiga rayuwa kaza, ki shiga rayuwa kaza. Sai tsoratar ni da ƙawayen banza. Ya ce min idan kika biye ma ƙawayen banza za ki shiga rayuwa kaza, ki shiga rayuwa kaza. Da na bi haka kuma sai na ji daɗi. Sai ya kasance ina mai wani irin so, ba wai irin son soyayya ba. A'a, personal wani irin so nake mai a matsayi, yauwa, ina ƙaunarsa.
Ƙauna.
To dai a kwana a tashi, ka san dai tsakanin mace da namiji. A kwana a tashi sai Allah kawai, sai dai muka ji muna son juna.
Haka ne. To lokacin da kuka ji kuna son juna, musamman da magana aure ta shiga tsakaninku, idan kun fito a fim tare, ya kike ji, musamman in kun fito a matsayin miji da mata? Kikan ji kamar gaske ne ko kuwa kikan ɗauka acting ne?
Eh to ka san idan za ka yi sana'a ko kuma idan za ka yi abu, ka ɗauka da zuciyarka da jikinka ma gaske kake yi. To nakan ji kaman gaske har in yi addu'a, Allah ka kawo ranar da za in ganni a ɗakina yau ga ni ga ka kai mijina ne. Sai ya ce min amin.
Haka ne. To a wani lokaci irin wannan, ko da a ƙasashen Turai ko Indiya, in aka ce soyayya ta shiga tsakanin actor da actress, ba a iya kamar a ce ki wulaƙanta shi a cikin fim kuma wulaƙancin ya wulaƙanta saboda tasirin soyayya. Ke kin taɓa yin wani fim da kika wulaƙanta Ahmad bayan magana aure ta shiga tsakaninku?
A'a gaskiya, amma ban taɓa yi ba ina jin.
To idan da misali an haɗa an ce ki wulaƙanta shi ɗin a cikin acting, za ki iya?
Zan ji wani iri, ko ma na yi ma za ka ga ina dariya saboda abin ba zai zama gaske ba a zuciyata.
To Malama Hafsa, Allah ya sanya alheri.
Amin. To jama'a mu shaƙata.
To madalla. Sai kuma wato wata wasiƙa take cewa don Allah Fulani nawa ne a cikin ƙungiyarku ta drama? Daga Muhammad B. Aliyu ɗan Fulani, Wara, Ngaski Local Government, Yelwa Yauri, Kebbi State. To a dangane da Fulani zai wahala ka tantance wato baccin makaho. Dalili shine wato duniyar da ake ciki ta yanzu ta cakuɗe tsakanin al'umma Hausawa da Fulani. Da haka ne ma zaman ƙasar nan yasa ake cewa Hausa Fulani. Misali ni da nake magana da kai ɗin nan, mahaifiyata Haɓe ce, amma mahaifina Bafulatani ne. Da haka in na kira kaina wani lokaci Bafulatani na yi daidai. To da haka zai wahala ka ce Bafulatani nawa ne. La'alla da ka ce mai jin Fulatanci, ko ba komai dai na san akwai Musa Jalingo yana jin Fulatanci tangarran, Sadiya Muhammad Gele ita ma haka kamar yadda kuka ganta ɗazu. Sannan kuma akwai mutane da dama irin su Shehu S. Bello wanda yake makeup da sauran irin su Fati Muhammad. Wannan ina fatan ka gamsu da wannan amsa. Ina son a bani tarihin kamfanin shirya fina-finai na Mandawari Enterprises, sannan kuma wane fim suka fara yi, sannan kuma nawa suka kashe a fim ɗin Burin Zuciya. To Mandawari Enterprises an kafa ta shekaru kusan wato 8 da suka wuce. Ɗaya kenan. Fim ɗin da muka fara wato shine fim ɗin Gaskiya Dokin Ƙarfe na ɗaya. Amma mun yi fina-finai da dama a matsayin barema yadda manoma suke cewa. Sannan Burin Zuciya mun kashe aƙalla naira miliyan 1 ko ma sama da haka ta wancan lokaci, domin yanzu ya cika kusan shekara ta 4 kenan da yin wato da shiryawa. Mai wannan tambaya shine, ko kuma masu wannan tambaya su ne Sani Shehu, Nafisa Sani, Sadiya Isiyaku, Arabado Yawuri da kuma Siraji Shehu Caccakuna Yawuri, Yalwa Kebbi State. Ina fata na faɗi wannan adireshi daidai. Sai kuma wata tambayar da take ce wani kasan na farko a Kanawa suka fara yi? To fim ɗin da suka fara yi wanda ya fito kasuwa wanda kowa zai shaida babu tantama shine wato fim ko kuma in ce kaset ɗin da ake kira Turmin Danya, wanda aka yi shi a 1990, kenan yau shekara 16 da yi. Wannan bai haɗa da wasanni da aka yi irin na talabijin ba da kuma wasan yara waɗanda waɗansu suka yi a bayan baya. Shin Sadi Sidi Sharifai wace waƙa ya fara ta farko?
Waƙar da na fara yi Ba ta fim ba ce, waƙa ce akan kaina wadda na yi ta akan wata yarinya wadda iyayenta suka ce ba za su ba ta ni ba sai wanda ba sharifi ba, saboda ni sharifi ne, kuma 'yan uwanta sun taɓa auren sharifai amma ba su ji daɗin auren ba. Saboda haka shine na fara waƙa daga kan wannan abin saboda baƙin cikin abin.
To, an ce a san mutum akan cinikinsa, ko za ka iya ɗan rera mana ita, wato tuna baya?
Eh, to sai a ɗan gwada in an nema.
To muna jin ka.
Soyayya rayuwa ce, wani sa'in takan zamo haɗari. Soyayya rayuwa ce, wani sa'in takan zamo haɗari. Bismillah zan yi waƙa ta a gurin 'yar da babu kamar ta, wacce santa ya shiga zuciyata kuma gashi ya zam mini haɗari.
Watakila waɗansu na tsammanin a nan basirarka kawai ta tsaya. Kakan yi waƙa ka kwaikwayi muryar mace. Ko za a iya gwada mana ta macen a nan?
Iyayya batutuwar Rasha wanda na so yana ta kyamata, ga wahala gami da yin bauta kan ƙauna, na kasance na cizon 'yan yatsuna.
To madalla Sadi. Sannan ya ce Tahir Fagge ya bar fim ne? To Tahir Fagge bai bar fim ba, ko yanzu ka gayyace shi in Allah ya yarda zai zo ya yi maka fim. Wannan tambaya ta fito daga A Rashid Ibeto, Niger State Comprehensive Secondary School Ibeto, Biya Kwantagora, Niger State ko kuma jihar Niger. Ina son in san yadda ake rauni ko yankan wuƙa a fim, daga Muhammad Awaisu Kafinta, unguwar Nasarawa Gamawa, jihar Bauchi. To yadda ake rauni ko yankan wuƙa a fim ko jini da sauransu ba gaske ba ne, shine abin da nake so da farko ka fara fahimta. Sannan na biyu, batun jini wani sinadari ne da ake haɗawa izo juye ya zama jini. Shi kuma raunin wani zane ake a jikin fatar mutum wanda in ka aka sa shi kyamara aka ɗauka za ka ga kamar rauni kake gani, to ba raunin ba ne. Saura da me, in kana so ka tantance wannan haƙiƙaninsa sai ka kusanci ma'abota wato sauya kamanni na masu shirin fim wanda muke kira makeup, sannan za ka sami cikakken ƙarin bayani ko kuma ka gani ƙuru-ƙuru wai da kan ce ganin annabin makauniya. Sai kuma wata tambaya da ke ce ina so a bani tarihin Fati S Abubakar, wato Fati Karishma. Wannan tambaya ta fito daga Rashida M Gidado da Abdulmajid da kuma Faruk, duk a Gaman Secondary School, Barkin Ladi, jihar Plateau.
Assalamu alaikum. Jama'a, ni dai a gaskiya ba zan ce ga yadda aka yi na fara ba, na tsinci kaina ne kawai ina rawa.
To wasu na ganin kamar karantowa kika yi. Haka ne ko ba haka ba ne?
Ni ban karanci rawa ko ban koyi rawa ba.
Kin akwai fina-finan da kika koya waɗansu rawa ko kuwa kawai ke kike yin abinki?
Eh, akwai fina-finan da na koya ma wasu rawa. Kamar Ƙauna, ni na koya wa Abida rawar Ƙauna. Sannan kuma wani sa'i haka nakan zauna da Fati Muhammad da ita Abida, nakan koya musu rawa. Haka mu zauna muyi ta rawa da su Maryam Mushaqqa dai. Dai 'yan matan dai suna ɗan yawa haka za mu zauna kamar wasa. Za a sa kaset muyi ta rawa.
To waɗansu suna kwaikwayon raye-raye wanda suka gani a tashoshin talabijin irin na Channel O da sauransu. Wasu kuma suna kwaikwaya daga raye-rayen da suke gani a fina-finan Indiya. Ke yaya tsarin naki raye-rayen yake?
Ni ban kallon ma Channel O. Indian film dai ni ma abociyar kallon Indian film ne. Amma ni kuma bana wai tsayawa koyan steps a films.
Haka ne. A cikin raye-rayen da kika yi, wanne ne ya fi baki sha'awa ke a kan kanki bayan an yi fim ɗin ya fito kin gani?
Ni duka sun ban sha'awa.
Amma wanne kika ji mutane suna yawan magana a kai?
Gaskiya a kwanakin nan ba rawar da na yi mutane suke magana a kanta irin Bakace. Waƙar fim ɗin Bakace.
Haka ne. To menene saƙonki ga masu kallon rairayenki na fina-finan Hausa a wannan shekara ta 2004?
Eh to, a gaskiya ni dai abin da zan ce, masu kallon rairaye na na films, duk wanda ya ga na yi kuskure game da rawana, don Allah kar ya zage ni, ya yi haƙuri. Jikina ne ya riga da ya saba, kuma a haka ina wai daurewa ne ina kama jikina akan wai a dole ba rawa nake yi ba. Ni tun da na fara fim zuwa yanzu ban yi rawar da ni ne yadda na yi rawa ba. Inda masu kallo rawa-rawaina na fim za su ga lokacin da zan sa kaset na zauna na yi rawa, za su sha mamaki su ce lallai ba su kalli rawa ba. Amma wanda suka je bikin Ya Ali, Ali Nuhu, sun san cewa really bana rawa a fim. Jama'a, mu shaƙata.
To madalla. Akwai tambayoyi da dama akan Mansura Isa. Ta farko na cewa muna son a ba mu labarin Mansura Isa. In ji wata wasiƙa ta haɗin gwiwa daga Ibrahim 47, Abba Ali, Muktari Insel, Salisu Sise da kuma Jamilu Bebe, duk a Damagaran birnin Kwabre, wato jamhuriyar Nijar. Sannan kuma akwai wata tambaya makamanciya wanda take ce a bani tarihin Mansura Isa, in ji Sadiya Haruna Baturen Ganye Gumel da kuma Lawan Bawada Gumel. Sannan akwai wata tambayar dai ita ma irin wani wadda ta ce ina son ku bani tarihin Mansura Isa daga Muhammad Sani Ibrahim, Taraba State Polytechnic College of Science and Technology, Ibi. A gurguje ina so ki gaya wa masu kallo ya aka yi kika shiga harkar wasan kwaikwayo tun farko.
To, ni dai a gaskiya ba ni da abin da zan ce sai dai in ƙara godiya ga Ubangiji.
Kina raina. Kina raina, babu mai taɓa mini ke ƙanwata.
Yanzu bari mu buɗe filin da rahotannin yadda take kasancewa a location. To fa, mai kallo, ya ka gani? Ko ban faɗa ba, ka san shirya fim ba abu ne mai sauƙi ba. Yanzu za mu kawo muku hira da ma'abota barkwanci. Don haka ga wakiliyarmu Safiya Musa ɗauke da ƙarin bayani.
Jina kowal mburuwi a barakicin talagir jina fi ko katargani an tani Sani Garba SK. Tun kabo walɗaku ya wuce ni. Jama'a, ina farin cikin gabatar muku da sauran mazan jiya mai suna Sani Garba SK. A sha kallo lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum. A mafiya wasu lokuta masu yawa idan ka ga mutum ya fito a siga, to ba fa sashi ba son ransa ba ne, sashi aka yi. Wato da mai shirya fim da kuma shi mai ba da umarni, shi yakan ce ka fito a wannan siga kuma kada ka kuskura ka ɗaga mutum. Shi yasa za ka ga wani sa'in in na yi abun ba ihsani, to haka shirin ya zo cewar kada in yi ihsani, kar in raga. Kuma a kaska idan ka kula abin da na yi Hauwa, dama an ce ka ji tsoron wanda za ka yi wa alheri. Ba mamaki sakamakonka sharri ne. Kaga ta kyautata mun, ni kuma na munana mata. Wannan shi ne.
To akwai batun a fim ɗin Badari, inda shi ma ka nuna tsabar rashin imani ga Abida da kuma abin da ka yi wa mahaifinta wanda ta gani da idonta ƙuru-ƙuru. Ba ka ji tausayi a zuciyarka ba lokacin da kake wannan acting?
To a gaskiya a wannan lokacin ba wani tausayi, domin me? Ni fa ina cikin wani bala'i ne. Idan na bar Abida ban kama ta ko na kashe ta ko wani abu ba, to fa lallai ilalla asirina ne zai tonu. Ni kuma asirin ne bana so ya tonu. Shi yasa na takura mata, na sa ta a target sosai.
Gaskiya wannan magana ne na ƙirƙira a bata. Kawai zo mun ta yi. Naga kawai ya kamata in ce, "Za ka ci banana?" Duk siga ce ta mugunta kawai. Yawwa, idan na yi dariya to cutar ka zan yi. Shi ne kawai.
A cikin fim ɗin Garwashi, mun ga nan kuma inda kake rawa da waƙa kana tallan alawa. Shi ma kafin mu ci gaba, ko za ka kwatanta mana yadda ka yi waƙa?
Lale lale, aye lale mai charkwai mazakwai. Nan ka kaddara farantin alewan ne. Yara ku fito ku sha, manya ma sai ku fito ku sha mazakwai. Sai ka ji yara sun amsa. Kai duk wanda baya sha da can yanzu sai ya fito ya sha. Mai ƙiwa baya sha, mai zagi baya sha, mai kirki shi ka sha, dukkan sha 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 baya shan mazakwai.
To madalla.
Yanzu ga wakiliyarmu Mansura Isa ɗauke da filin bankwana da amare.
Ẹ̀yin olólùfẹ́ wa, a wà pẹ̀lú ọ̀kan nínú àwọn òṣèré Kannywood tí wọ́n mọ̀ sí Hafsat Shehu. Ó fẹ́ ṣègbéyàwó láìpẹ́ yìí, láì jìnnà. Nísìnyí báyìí ó ti wà ńlẹ̀ o, ó ti wá, ó wá dágbére fáwọn olólùfẹ́ rẹ̀. Ẹ̀yin olólùfẹ́ rẹ̀, ẹ̀yin náà ẹ bá dunnú sí o. Jama'a, muna tare da wata amarya wacce ta ɓullo daga duniyar Kannywood, wato wata shahararriyar wasan Hausa, Hafsat Shehu. Ta zo ta yi muku bankwana. Jama'a, mu shaƙata.
Masu kallon mu, ga kuma wata wakiliyar tamu, Sadiya Muhammad, wadda aka fi sani da Sadiyar Gyale, ɗauke da rahoto na gaba.
To usema anti, e joni emin gondi e yimoɓe. Emin gondi e on ɗon jimo biyeteɗo Maryam Baba, gimɗo gimol fim ɗum Kansakali. Nden emin gondi e Abubakar Sani, gimɗo goɗon gimol ngol fim ɗin Gele. Hanko ke jawɗo Aisha Abdullahi. Jama'a, ndaren jam. A yanzu muna tare da mawaƙa. Muna tare da mawaƙiyar nan Maryam Baba, wacce ta yi waƙar fim ɗin Kansakali. Sannan da shahararren matashin ɗan wasan nan Abubakar Sani, wanda kuma shi ya auri shahararriyar 'yar wasan nan Aisha Abdullahi. Jama'a, mu shaƙata.
Ke ce kika yi waƙar Mun Shigo da Ƙafar Dama. Wataƙila masu kallo za su so su gan ki ra'ayil aini yadda kika rera tare da Sadi Sidi Sharifai.
To, ni da Sadi muka rera wannan waƙar ta Mun Shigo, Mun Shigo, muna cewa mun shigo, mun shigo, mun shigo, mun shigo da ƙafar dama a industry.
Sunana Abubakar Sani, amma ana min laƙabi da Abubakar Iyantama. An haife ni a Aisami, Gwale Local Government, Kano State, wanda na yi makaranta a Warure Primary School. Daga nan na gama, na tafi Aminu Kano Commercial College, Goron Dutse. Ban ƙarasa ba, amma ƙarashen ƙis ne na kuma koma makarantar Arabic. Daga nan kuma na kama kasuwanci, kuma har Allah ya kawo ni harkar Hausa Films. Na shigo harkar fim da sha'awar na dinga fitowa a fim. To amma Allah bai yi fitowa a fim ne abinci na ba, sai dai na yi waƙa.
Wadda ta yi waƙar Ɗawainiya sunanta Rahama, amma ni a Mushaƙata 6 muna tare da shi inda na hau waƙar na yi ta, amma ainihin wadda ta yi waƙar ita ce Rahama, kuma a yanzu ba ta gari ma, ba ta nan Kano.
Kafin mu nisa a tambaya, yaya karin waƙar yake?
Na. Ɗanɗana riyal lilo, mata ku zo ku hau lilon ƙauna, iye riyal lilo.
Wane talla kika yi daga cikin tallace-tallacen da muke ji a Radio Freedom? Aƙalla guda ɗaya ko biyu.
Ok. Akwai tallan Rambo da ake cewa Rambo, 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 Rambo. Sai kuma tallan jirgin IRS wanda ake cewa mai tafiya shiga IRS ka keta hazo bisa kyakkyawa. A cikin baitin san yana yi ina cewa kai haba sai ka ce tsuntsu, sai ce mai kama da shi ne, ni da mudan surukansa.
Ita dai waƙar Almuru waƙa ce ta yara ta tafa-tafa. Wannan My Mother Told Me Tashi Will Buy Me irin waƙa ce ta yara.
Haka ne.
Ni kuma da na tashi sai na yi modeling ɗinta saboda mutane suna cewa ba ma ɗaukar wani abu da ya wuce da muna ƙara modeling ɗinsa mu shigo da shi. To shine da na ji haka na ɗauki wannan waƙar.
To ko za ka iya ɗan taɓa waƙar yanzu?
Ƙwarai kuwa zan iya. My mother told me tashi will buy me, almurin soyayya lefen ƙauna ne.
To madalla.
Masu kallon mu, mu shaƙata.
Jama'a, mu shaƙata.
Sadi Sidi Sharifai, ɗaya daga cikin mawaƙan da Allah ya wa baiwa ta murya iri daban-daban. Ana cewa kai kake wa muryar Rabilu Musa Ibro. Ko za ka iya kwatanta mana yadda kake kwaikwayon muryarsa mutane su ga kamar shi yake waƙa a cikin fim? Ka zaɓi kowace waƙa ka yi.
Ƙaunar ki ta sa na zam jahidu, ni na riƙe san ki san ba gudu. Ta ta. Ta so ki zauna ki nusar da ni, zance na ƙauna ki nusar da ni.
Ni na sani san ba kai kai.
Yakubu Muhammad, shahararre kuma ƙwararren marubucin waƙoƙi,